Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wannan satin haka azumin ya kasance mana a gidan, a farkon shi babu abin daɗin rai ga matan gidan da mai gidan duka. Sai ranar da anti ta karɓi girki ne ya san ya samu taron watan azumi da biyan buƙata. Dan mun haɗa mai kayan buɗe baki kala-kala an jera mai. Ita kuwa ta yi kwalliya irin wacce ta kamata na taron mai gida a gurinta yadda ya kamata. Haka ya manta da damuwar shi. Ko ba komai sa'adatin shi na son farin cikin shi a koda yaushe. Da ita suke da matsala ba za ta bar shi haka kamar mara galihu ba a gidan shi. Tana zaune a gefen shi inda ya zauna daga gefenta yana sanye da jallabiyar maza da ya sauya da ya shigo gidan daga gurin sallar asham. Ya kalli irin kayan buɗe bakin da aka girka mishi, ingantacciyar cima ne na zamani. Aka haɗa mai mai warware jinin ɗan adam da wannan wata mai alfarma. A haka muka shigo gaida shi, wanda duk yamma idan yana garin da watan azumi kowane fat za su shigo su yi mishi barka da shan ruwa. Namiji kenan, ga shi da ƙaramin shekaru amma Allah ya ba shi wannan girman haka. Mata har uku a gida, kowacce tana ji da kanta kuma duk zaman shi suke yi. Zaune yake kamar kullum idan zai sha ruwa a ƙasa, da alama ya gama buɗe baki. Ko da muka shigo falon dan yana ɗan kishingiɗe ne, ya kara bayan shi da kujera. Ita kuma anti tana zaune daidai saitin ƙafar shi suna fuskantar junansu. Ta ba ƙofar shigowa falon baya. Yaran nasu ne a gaba sai Gajiye da Farida da ke bin su, kamar kullum ni ce a baya. Ko da kuwa da antin za mu shigo gurin. Daga can ɗan nesa kaɗan ni da Gajiye da Farida muka tsuguna muna gaida shi, ina ɗauke da Jiniyo a hannuna. Idanuwan shi na akan mu lokacin da muka tsuguna muna mishi barka da shan ruwa. Ya amsa yana ƙoƙarin kawar da idanuwan shi gare mu. Anti ce ta jiyo gare mu tana cewa a'a, shi wannan ai na ɗauka ko yayi barci ne fa. Gajiye ta ce idon shi biyu yanzun dai suka gama kwasa da uwar ɗakin shi, wai sai ta bar sallah ta ɗauke shi. Miƙo min shi nan, in ji anti. Na nufo ta da yaron, ta miƙa hannu ta ɗauke shi daga gurina tana faɗin ka ji ba, ɗan gatan maman shi har ta sauya masa kaya kuma kana mata rikici. Gajiye ke faɗin Hajiya a rage kayan ne a shiga da su. Ta juya tana kallon shi, ya lumshe ido yana kaɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya a hankali. Ta ce da shi a kwashe kayan ne, ya ce tare da buɗe idanuwan shi no, a bar shi. In an jima zan ɗan ƙara ci ne. Sai dai wannan abincin a tafi da shi, na gama da shi kenan. Ta ce wa Gajiye a kwashe, Gajiye ko ta tafi da shi. Ku tafi da shi, idan ba za ku ci ba a miƙa wa mai gadi kada ya lalace a banza. Rama, kin ko ci abincin kuwa? Dan ke idan kina ciwo ba kya son cin komai. Da sauri ya buɗe idanuwan shi yana kallon mu tare da tambayar me ya same ta kuma. Ta ce da shi kanta ke ciwo tun da rana take kwance. Ka san ta da ƙarfin hali haka ta tashi ta yi girkin nan da ciwon kan. Ki ɗauko mata Panadol a ɗaki ta sha ko zai bari. Ya ba ta amsa ta ce don Allah ɗan jira ni Rama. Wannan mai zuƙan ya kama nono ko? Shi da kanshi ya miƙe zuwa ɗakin shi sai gashi da magani a hannun shi ya miƙo min. Ta ce ga ruwa nan ki sha don na san ba sha zaki ba idan kin fita. Ko haka kike son zama likitan kina gudun magani sai son yi wa wasu allura kike yi ke. Na ɓare maganin a gabansu ina haɗewa Zulfa ta shigo da ‘yarta. Wani kallo ta watso min daga inda nake duƙe ina shan magani. Hanifa ta yi kaina ta rungume ni tana cewa anti zan kwana a gurin ki, ki min story. Da wani ƙarfi uwar ta janye hannun yarinyar a gurina tana faɗin mara zuciya kawai, zo nan na raba ki da irin tsiya ba kya ji ke. Wai ke Zulfa me matsalar ki ne? Yarinya ba ki bari ta yi yadda take so ne? Wai me a cikin hakan kuma? Ta ce an sha ruwa lafiya? Tana riƙe da hannun ‘yarta gam a jikinta ta samu ɗaya daga cikin kujerun ta zauna. A hasale ya karɓa mata, na juya zan fita Jiniyo da ke shan nono ya saka kuka. Anti take cewa dawo ɗauki abinki kada ya dame ni. Dole na juya na karɓe shi muka fita, ashe bayan fita ta sun yi kaca-kaca kan abin da Zulfa ɗin ta yi a gidan. Take cewa babu ruwan shi a barta da ‘yarta, ita ta haifi abinta. Ta san zafin abinta don haka ya ƙyale ta. Lumshe idon shi yana mai jin ƙunar abin da suke mai a ran shi. Ya ƙyale ta ne wannan lokacin don idan ya tsananta magana za a ce akan Rama ne ya kawo faɗan. Ga zargin da ke tsakanin shi da yarinyar. Washe gari tun asuba na taya Gajiye gyaran fat ɗinmu.
Ba mu kwanta ba sai da muka gyara komai muka wanke kayan abinci. Farida kam bata saba da irin aiki haka ba, ta koma ta kwanta kafin a yi sallah. Bayan mun yi sallah gari ya ɗan haske, mu ma muka kwanta don mu rage lokaci mu yi barci. Barci sosai nake yi hankali na a kwance. Can cikin barci nake jin ihu na tashin hankali a gidan, da ƙyar na buɗe idanuwana da ke da nauyin barci. Ihun a cikin gidan ake yin shi kuma ba mutum ɗaya ba, kamar ma har da namiji nake jin ihun. Cikin matsanancin tsoro da firgici na miƙe zaune, Farida ma da ke gefe na ta miƙe. Muka kwasa muka yi waje da gudunmu cikin firgici. Nan muka ci karo da anti da ta fito daga ɗakin ta saɓale da ɗanta, su ma baccin suke yi a lokacin suka ji ihu suka fito. Da gudu muka kwasa muka fita inda ake ihun. Mutanen gidan kaf suna waje suna gurin ƙaton rizabuwar ruwan da ke a gefen da mai wanki ke wanki da mu ma mukan yi sauran ayyuka a gurin. Wani lokacin can ta bayan ɗakin Hindatu. Muna isa gurin, ganin yadda suke ihu muna tambayar ko me ke faruwa. Sai nuna mana ƙaton rizabuwar ruwan suke yi suna kiran Hanifa, Hanifa ta faɗa cikin tankin ruwa. Inna lillahi na ce, shi ne kuke tsaye kuna kallon ta? Hindatu da ke kusa da uwarta da ke ta ihun neman taimako ta ce, yaya kike son mu yi mu yanzu? Leƙawa ne na ga yarinyar ta sha ruwa har ta taso sama, da sauri na gyara, na tsinduma ciki na ɗago yarinyar ta da dabara na miƙo ta. Mai gadi da shi ma ihun yake yi kamar mace yana neman taimako. Ya cafe ta shi da gajiye. Haka na fito a galabaice don na daɗe rabona da ruwa haka. Babu alamun motsi ko kaɗan ga yarinyar nan. Uwarta sai faman yanka kuwa tana faɗin ta mutu ta mutu. Ko na shiga uku na lalace, shikenan Hanifa, shikenan na rasa 'yar guda ɗaya da Allah ya bani. Na shiga uku, ku taimaka min ku dawo min da farin ciki na don Allah. Sun kewaye ta sai faman kuka suke yi. Ina fitowa na ce don Allah ku daina kukan nan, ba kyau a wa wanda ya faɗa ruwa saurin kuka haka, please. Wurin na nufa da sauri na duka na fara janye mata ruwan ta hancinta da ta bakinta ina zuba ruwa. Ba motsi ko kaɗan gare ta sai cewa Hinde take yi. Ai ku bar wahala, ta mutu kawai. Wannan ba za ta tashi ba ai. Nan Zulfa ta zube ƙasa sumammiya a ƙasa don kalaman Hindatu ya ƙara firgita ta. Suka yi kanta da ihu suna kiran sunanta da ƙarfi tare da firgici. Suke girgiza ta da ƙarfi. Dukawa ne da kyau na kuma. Na ja ruwan hancin da ƙarfi, ta wani irin taruwa ta buɗe ido. Ta yi wani irin ƙwarewa ta buɗe ido sai kuma ta rufe. Na ce Farida, ɗauko min key ɗin motata. Da sauri please. Bata ɗauki lokaci ba sai ga ta da shi muka kwasa ni da Farida da mai aikin uwarta da ke rungume da ita. Sai gajiye, sai asibiti. A guje muka shiga asibitin, muna zuwa aka karɓi yarinyar suka wuce da ita emergency da sauri. Babu mawaya a cikin mu balle a kira mu. Sai da Zulfa ta farfaɗo ne mai gadi ke faɗa musu ai na wuce da yarinyar asibiti. Nan anti ta kira ubansu, lokacin yana gonar shi yana kallon dawakan shi a can ya ga kiranta, nan take faɗa mai ya dawo gida ba lafiya. Take mai bayanin abin da ke faruwa a gidan nasa. Cikin razana yake tambayar yarinyar ta mutu ko? Ta ce Rahama ta wuce da ita asibiti dai. Wani asibitin suka kai yarinyar? Ta ce mun dai fice da ita a hannu. Mun kai awa 1:30 sai ga su Daddy da anti da su Mama Laraba sun same mu. A gigice yake tambayar mu ta mutu? Ta mutu ko? Na girgiza kai a hankali na ce bata mutu ba, suna ciki da ita dai tun ɗazun. A lokacin likitan ya buɗe ƙofa ya fito. Nan ya shiga mai bayanin sun gaisa da Daddy yake tambayar shi ya ce ai an auna arziki. An rage mata ruwan tun a gida shine sauƙinta. Gaskiya an ceci rayuwarta. Da kafin a zo nan ruwan zai iya mata illa. Ya kashe ta, amma yanzu da sauƙi sosai gaskiya. Sai dai za a bata gado don ta jigata da yawa, mu gani har wani lokacin. Bayan an ba da gado muka zauna a tare da ita, daga ni sai rigar bacci da ke a jikina. Lokacin nake zaune saboda yadda muka fito a gidan a firgice da mu. Daddy ya shigo ɗakin da ledar magani a hannun shi, kallo ɗaya ya min inda nake zaune ya kawar da kanshi gefe. Yake tambaya tana numfashi kuwa? Tana yi Daddy, na ba shi amsa a taƙaice ba tare da na ɗago. Kana hannuna yana riƙe da na yarinyar ina murzawa a hankali. Sai ga gayyar mutanen gidanmu. Zulfa na gaba hankali a tashe, ina ganin ta na miƙe a kujerar da nake zaune a kai don in ba ta guri. Don na san tana iya cewa me ya kawo ni gurin ‘yarta. Mama Laraba da ke tsaye gefe tun shigowarsu sun tsira mana ido suna kallon abin da nake wa yarinyar. Ta ce ina, zauna Rahama. Ai ke jaruma ce, kin yi ƙoƙari wallahi, ko ke ya kamata ki ga likita. Ko ke ya kamata ki ga likita yadda ake faɗin kin yi ɗin.
Kin yi ɗin gurin ceto yarinyar. Zulfa ta zauna a bakin gado tana cewa da ni sannu Rahama, na gode, na gode, kin ji. Kowa ya shiga faɗin albarkacin bakin shi a kai. Ni dai na miƙe na fice daga ɗaki na samu su Farida nake cewa da su mu je gida na canza kayan jikin nawa please. A harabar asibitin muka haɗu da Dadi, na ji kunyar yadda nake a yamutse daga ni sai 'yan rigar baccin da ke jikina. Sai rigar da aka cire wa Hanifa ne ma na ɗora a kaina, madadin ɗankwali ko hula. Yake cewa cikin son jin yaya aka yi kuma Farida ce ta ƙarfin halin bashi amsa. Ta ce za mu je gida ne ta cire kayan jikinta. Ya ce ya fi. Muka fice daga harabar asibitin mun fara tafiya na sauke ajiyar zuciya a hankali. Farida ta ce ke Rahama, ashe kin iya ruwa ne haka? Murmushi ne mata na ce kin manta ni 'yar ƙauye ce Farida, sai dai na manta yaushe rabona da ruwa wallahi.
Ai kin yi ƙoƙari. Jiya da Anty Zulfa ta gigice tana sambatu, da mutuwa ta yi ƙila ita ma mutuwar za ta yi. Na ce bari maganar Farida, insha Allah za ta tashi da yardar Ubangiji. Ba na son yarinyar nan ta mutu wallahi. Sai da nake wankan ne na ga inda na ji ciwo a jikina, duk firgici bai bari na sani ba sai yanzu da hankalina ya ɗan kwanta. Na fito na shirya cikin wani wando da riga polo na koma na zauna nan yaran suka rufe ni da tambaya. Da na shiga ruwa yaya ne tun ina ba su amsa ina jin kaina yana ɗan sara min a hankali. Haka ya sa na ɗan kai kwance daga inda nake zaune har barci ya ɗauke ni. A haka ban sani ba sai muryar anti na ji tana tambaya ko lafiya na kwanta lokacin la'asar. Firgigit na farka ina salati sai dai jikina ya ɗauki zafi a lokacin. Haka na miƙe na je na yi sallah da ƙarfin hali na zo gurin haɗa abin buɗe baki. Rana a daddafa na taimakawa gajiya muka haɗa komai na koma ɗaki na dunƙule saman gado. Sanyi nake ji a lokacin sosai. Nasir ne ya je yake faɗa wa mamansu wai ban da lafiya sai ga ta a ruɗe tana shigowa ta tsugunna gabana. Tana cewa Rahama baki da lafiya in ji ɗanki. Na ce kaina ke ciwo anti. Ta ɗaura hannunta a kaina jikina raɗau yake a lokacin. A hankali na rintse idona don sanyin hannunta da na ji a jikina. Huci na fitar daga bakina ina miƙa. Ta miƙe da sauri tana faɗin ba ki da lafiya shine kika ƙunshi a ɗaki haka. Maza ki tashi mu je asibiti. Cikin ƙarfin hali nake ce mata bari dai na sha magani ba sai mun tafi asibiti ba anti. Kin faye gardama wallahi. Sai ta fice daga ɗakin zuwa wani lokaci sai muryar Dadi na ji a ɗakin. Yana cewa ke Rahama miƙe mu je asibiti dama tun ɗazu na tunanin a duba kike ma tun a asibitin. Ƙarasowa ya bakin gadon tare da ɗan kai hannun shi saman wuyana a hankali. Wani irin yanayi na ji a lokacin tun daga kaina har yatsan ƙafata sai da na ji yar a jikina gabaki ɗaya.
Na rintse idanuwana sai ga hawaye na zubo min a hankali a idanuwana. Ya ce ku fito da ita mu tafi ina waje ina jiran ku.
Da taimakon gajiya na fito ɗakin jikina sai karkarwa yake kamar ana shocking ɗina a lokacin. Tare da shi da anti muka tafi asibitin nan muka karɓi kati aka shiga da ni ganin likita. Nan ya rubuta min allurai da magunguna da zan sha. Bayan an gama muka juyo zuwa gida a hanya Dadi ya tsaya wani shago ya siyo min kayan sanyi da nama gasasshe mai zafi sosai na miƙa wa anti. Ya miƙa wa anti ya ce ƙila ba za ta iya cin abinci ba sai ki ba ta wannan ta ci. Tun da muka dawo gida na kwanta ban fito ba ko da asuba tea ɗin da gajiya ta haɗa min ban wani sha sosai ba. Washe gari ba laifi na samu zazzaɓin ya ɗan saukar min yanzu na ɗan samu sauƙi na dawo falo na zauna da sauran mutane. Anti ce ta fito daga ɗaki ta same ni zaune a gurin ta ce kin farka Rahama yaya jikin? Yanzu Dadi ya zo ai har sau biyu kina barci ya tafi asibiti. Dan an ce jikin Hanifa ba daɗi tun daren jiya. Ba su yi barci ta daɗi ba da ita. Farida ta ce da suwa suka kwana a can? Anti ta ce uwarta da mahaifiyarta sai Mama Laraba. Kai shine bata bar su su kwana da yarinyar ba. Anti Zulfa ba ta da kirki wallahi sai lokacin ne magana. Na ce ba rashin kirki ba ne, tana son ‘yarta ne shi yasa. Duk yadda ta ci wa Rahama mutunci ranar sai gashi jiya ta taimaki ‘yarta. Ni wallahi na ga ƙarfin halinki Rahama da kika faɗa cikin ruwan nan haka na. Ni me zai kai ni? Na ce ni ma wallahi ban san lokacin da na faɗa ba. Farida yadda na ga yarinyar a ciki kamar matacciya hankali na ya ɗaga sosai wallahi. Har da ciwo na ji sai da na zo wanka na gani ban ma san na ji ba wallahi. Anti ta ce ai shi ne daɗin ku ke magana tun a asibiti yake cewa bai ma san irin godiyar da zai miki ba wallahi. Wayar anti ne ya ƙara ta ɗauka daɗi ne a layi. Muryar shi baya fita yake cewa da ita yana ganin Hanifa ta rasu fa. Da ƙarfi anti ta ce Hanifa ta rasu bestie. Lokaci ɗaya duk muka miƙe tsaye muna faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hankali a tashe ga baki ɗayanmu muka miƙe sai muka nufi hanyar waje cikin tashin hankali. Babu kowa a harabar gidan a lokacin sai mai gadi da ke ƙoƙarin kunna rediyon shi na hannu. Anti ke cewa mai gadi ba a shigo da gawar yarinyar ba ne gida ko kuwa? Ya ce Hajiya shin wata gawa ba dai Allah ya yi wa yarinyar rasuwa ba. Take cewa yanzu mai gida ya bugo waya yake faɗa min abin da ya faru a kan yarinyar. Cikin ƙarfin hali na ce anti bari kawai mu je asibitin mu same su a can asibitin gabaki ɗaya. Asibitin na kuɗi ne mai tsari. Ɗaki ne har da kayan kallo da na'urar sanyi akwai a ɗakin. Mun same su jugun-jugun a tsaye daga ƙofar ɗakin. Hankalinsu a tashe a lokacin. Daga inda muke tsaye muna kallon likita na ƙoƙarin ceto rayuwar yarinyar a lokacin. Hawaye ne yake sauka a idanuwana, a hankali na dafe bakina da hannu. Kada sautin kuka na ya fito a lokacin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.